Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban labarinku na Ya Fi Zaman Aure, wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa. Yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Yanzu za mu shiga cikin shirin a kashi na uku. Sai ku biyo mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Miƙewa ta ta bar gurin. Alhaji Hassan yana ta yi mata magana amma ta ƙi saurarensa. Sai ma nufar wani ɓangare na kulab ɗin da ta yi saboda jin wayarta na motsi, alamun tana son agaji. Zaro ta ta yi aljihun wandonta, ta duba sunan, ta ga lambar abbanta. Ta ja ajiyar zuciya, ta sake neman guri mai ƙaramin hayaniya, ta kara a kunnenta ta ce, "Hi Dad." Dariya ya irin tasu ta manya ya ce, "Mama na kenan, ya karatun? Ina fatan ana ganewa." Ajiyar zuciya ta cike da tausayin abban nata ta ce, "Ina yi sosai Abba, ya Poland, yaushe za ka dawo?" Kar yadda kai ya ce, "Kai ya mamana, wallahi ina son shigowa Najeriya, amma ba zan iya ba. Da na yunƙura zan taho sai na ji ba zan iya ba. Ni dai fata na ki ci gaba da kula da kanki. Ya America? Na kira yayau Turai ta ce min kin tafi hutu." Kwantar da kanta ta yi, hawaye suna bin idanunta, ta ce, "Eh, eh, rashin kai sa Neja ta yi min zafi. Abba, shi ne na baro ta, ni kam tun da kai ba za ka zo ba, ni zan yi tattaki na zo na ganka ko zan samu sanyin rai." Da murmushi akan fuskar sai ce, "To, to, to, shikenan mamana, ki zo ɗin, ina jiranki." Ihu ta yi ta ce, "Shi yasa nake son ka babana." Ajiye wayar ta yi cike da ɗoki, ta nufi wajen kulab ɗin domin tafiya masaukinta. Ta ji an riƙo hannunta, ta ɗago a fili ta ce, "Nacinka ya yi yawa, Alhaji Hassan." Langwabar da kai ya ɗaga mata hannu alamun roƙo, ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Ba zan yi maka alƙawarin da na san ba zan cika ba. Please, don Allah kada ka ƙara roƙona, ba zan iya ba ne. Wannan ba muradina ba ne, muradin mahaifina ne." Ture hannunsa ta yi ta tafi wajen kulab ɗin, ta tari taxi ta koma masaukinta. Zuciyarta cunkushe da damuwoyi masu wuyar gane makasudinsu. Ranar ita dai da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta, da safe ta tashi ta yi sallah ta sake kwanciya. Sai azahar ta tashi ta shiga bayi ta yi wanka ta sake ficewa. A otal ɗin Sadiq ya kira ta a waya ta ɗaga, shi ne mutum ɗaya tilo da take aminta su yi ‘yan tsotse-tsotsensu, amma ta ƙi amince masa da rana ɗaya ya shige ta. Shi kuma Sadiq aboki ne na kusa ga Haris, duk da ya rantse mata ba shi da masaniyar inda Haris ya ƙwaƙulo tarihinta, hakan bai hana ta zarginsa ba. Mahaɗa suka yi, ya faɗa mata inda za ta same shi, ta nufi gurin hankalinta a raba biyu, tana son ta samu relief na feel da yake damunta, tana tuna kalaman mahaifinta. Zuciya na ingiza ta, rayuwa sai da nishaɗi. Da wannan tunanin ta isa otal ɗin, ta nufi ɗakinsa, ta ƙwanƙwasa, ya ba ta izinin shiga, ta buɗe ta shiga. Ishe shi ta yi kwance tuɓe yana ta wasa da ‘yar gajeriyar hakimarsa. Ta kawar da kai lokacin da yake lashe lips, ta isa bakin gadon ta zauna, ya janyo ta jikinsa yana ƙoƙarin haɗe bakinsa ya ce, "Baby, help me, playing ɗinki ya fi min na yi tarayya da mata 10. Hanzarta, a matse nake over." Kwantar da kanta ta yi jikinsa tana ɓalle button na rigarta. Manyan na shanunta suka bayyana, ta ɗauki hannunsa ta ɗora a kai, ya cafke da sauri, ta ci gaba da wasa da hakimarsa. Tana mulmula fadawan ƙasanta, shi kuma yana ta mulmula kan na shanunta yana shafa gabanta da ke ta tsiyayar da ruwa mai yauƙi ga daɗi, ga rashin harshe, yana ji yana gani haka wannan daɗin zai tsiyaye a banza. Jirkitar da ita ya haye samanta ya dinga mulmula majalisar dokokinta yana lailaye belinta, tana nishi tana murza cycle ɗin nipple ɗinsa, shi ma yana nishi, sun jima a haka sannan suka release na shanunta na bakinsa suka zube suna mayar da numfashi. Hutawa ta yi sosai suka fice suka zaga gari, yana faɗa mata irin matsananciyar ƙaunar da yake yi mata ya ce, "Kullum sai in tambaye ki yaushe za mu yi aure sai ki banzatar da ni. Hindu, sanki nake da aure, babu ruwana da komanki, ni amincewarki kawai nake buƙata." Ɗaga masa hannu ta ce, "Da wuri za mu ɓata da kai, ɓatawar da shiri zai yi wahala a cikinta. Ba na son yawan maimaita kalamai, ina faɗa maka kullum. Hajiya Turai tana faɗa min rayuwata a haka ya fi min zaman aure, domin ta ce min babu komai a cikin aure sai damuwa da tashin hankali. Mamana tun da ta rabu da babana ba ta ƙara aure ba.
Shi ma babana haka. So don me za a takura ni sai na yi aure? Ni fa baka sani ba, yanda na ga matan Hausawa na rayuwa a gidan aurensu, ya sa na ji na tsani aure ga baki ɗayansa. Wani uban birki ya ci da sai da ya sa ta faɗawa jikinsa, ta saita zamanta yana kafe ta da idonsa. Magana ya so yi mata, tunawa da irin nisan da ta yi ya sa ya haɗiye maganarsa, ya ci gaba da driving ɗinsa ba tare da ya kuma cewa komai ba, domin yawan maganar ma ka iya zama laifi a gurinta. Tun da kaɗan take jira da shi, sun yi yawo yadda ya kamata, sannan suka koma masaukinsa. A nan ta kwana, suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda suka saba. Komai nasu bisa yadda suka tsara shi, babu wani abu da yake musu wahala, sai abu ɗaya: iyakar maitar Sadiq. Ya kasa samun yardarta da damarta ya huda ta ya shiga, ita kuma kullum tunaninta yana ga abin da ta sanya a gaba, ba ta da burin da ya wuce ta je Poland ta ga mahaifinta. Rabanta da shi ta kusa shekara 15 tun lokacin da ya raba ta da mahaifiyarta, ya mayar da ita gurin Hajiya Turai. Tun da ya saka kai ya bar Naija bai ƙara shigowa ba, sai dai ya yi musu aiki. Sadiq shi ne ya shige mata gaba ta gama haɗa komai na tafiyarta, ta ɗauki hanyar Poland, zuciyarta cike da ɗokin ganin mahaifinta. Ko da ta je Poland ɗin, tana takowa a step ɗin na jirgin tana hangen inda za ta hango shi, ta ji an rungume ta ta baya, ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Ko da na ɗauki shekaru rabona da jin ɗumin mahaifina, tabbas wannan ɗuminsa ne." Murmushi Dr. Ahmad Gusau ya yi, ya kama hannun ɗiyar tasa ɗaya tilo a duniya ya ce, "Ina magudan jini na zuciyata barka da isowa gare ni. Yau na kasance cikin farin cikin da ba zai taɓa misaltuwa ba. Gani ga lovely daughter na." Dariya ta ta shige jikinsa tana cewa, "Love you too, my daddy. Na yi kewarka, na yi missing ɗinka da kulawarka, rayuwata ta shiga damuwa saboda rashinka." Makale maganar ta yi lokacin da suke tafe, idanunta ya sauka akan mutum ɗaya tilo da yake hargitsa rayuwarta, kuma yake barazana ga farin cikinta, wato Haris. Ta haɗiye wani yawu mai masifar ɗaci ganin Dr. Ahmad ya nufi motar da Haris ke tsaye, harɗe da hannu a ƙirji da alamun kusanci mai ƙarfi. Dr. Ahmad ya damƙi hannun Haris, ya kamo hannun Hindu ya haɗe ya ce, "Wannan ƙanwarka ce Haris, ita na jima ina baka labari, na san ko baka san kama ba, ka san suna. Hindu, wannan shine Haris, tamkar ɗa yake a gurina, shi ne ya maye min gurbinki, ya zame min gata a ƙasar Poland. Lokacin da na zo ta ba ni da kowa, ciwo ya kama ni. Ban zaci zan rayu ba, sai gashi bisa sahalewar Ubangiji da taimakonsa na rayu." Tun da dakta ya fara maganar suka kafa juna da ido, zuciyar Hindu na bugawa da ƙarfin gaske, inda shi kuma Haris ya ƙara faɗaɗa murmushinsa ya ce, "You are welcome, my ƙanwa." Wata ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi cikin in'ina ta ce, "Welcome." Da wannan ta zame hannunta daga nasa, ya juya suka shiga mota. Tana tsaye kamar an shuka ta, sai da dakta ya fito ya taɓa ta sannan ta dawo hayyacinta. Ta yi murmushi mai kama da yaƙi. Ta shafa kanta ta nufi motar Haris, ya ja suka bar airport ɗin. Haris banda murmushi babu abin da yake yi. Zuciyarsa cike da maganganu, ko iya haka ya ƙyale Hindu, ya san tabbas ya jiƙa mata aiki. Tunda suka taho ta yi uban tagumi, AC ne ke tashi a motar, amma bai hana gumin tashin hankali tsiyaya ba. Ko da suka je gidan mahaifin nata, da kansa ya ɗauki jakarta ya nufi ciki, inda ta fito tana cangala dogon takalmin ƙafarta, ta ji an riƙo hannunta ta baya. Ta tsaya da sauri, ya zagayo gabanta, har yanzu murmushi ne a saman fuskarsa, ya ce, "Ya baby, to ya kika ga takun?" Wani yawu ta haɗiye muƙut ta janye hannunta, ta yi gaba domin a yanayin da take ciki dole ta haɗa da taka tsantsan, idan asirin iskancinta ya tonu a gurin mahaifinta tabbas ta kaɗe har ganyenta. Tana shiga ta faɗa cikin kujera ta sake rafka tagumi. Dr. Ahmad ya fito daga ɗakin da ya tanada domin ta. Ya ganta a haka ya nufo ta da sauri ya ce, "Ya salam daughter, me kuma ya dame ki? Gani a kusa da ki." Wata ajiyar zuciya ta ajiye mai ƙarfi ta ƙaƙalo murmushi lokacin da Haris ke shigowa ta ce, "Kawai gajiya ne yasa nake jin kaina na ciwo Dad, ina buƙatar hutawa." Kama hannunta yi ta kwantar da kanta a jikinsa suka nufi ɗakin da ya fito. Ɗaki ne babban gaske da aka cika shi da kayan more rayuwa.
Ya ce, "Ki yi wanka ki huta, bari na fita na nemo miki abin da za ki ci." Yana faɗin haka ya fice. Jikinta ya yi matuƙar sanyi, hankalinta ya tashi. Yanzu fa duk domin ta mahaifinta yake ta wannan rawar ƙafar ko? Hawaye ne ya zubo mata, ta share, ta nufi bathroom, ta yi wanka, ta yi alwala, ta fito. Ta buɗe wardrobe, ga mamakinta kaya ne na mata sabbi. Dukkansu a ledarsu. Ta ringa dubawa har ta samu wata doguwar riga. Ta sa ta yi rolling da mayafin, ta yi sallolinta, ta haye gado, bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai da Dad ya dawo ya tashe ta, ya ce ta tashi ta ci abinci. Ta yi miƙa tare da salati ta ce, "Na ji daɗin baccin nan." Shafa goshinta ya ce, "Hakan yana da kyau, ‘ya ta gari." Da haka ta miƙe ta nufi bathroom, ta yi brush, ta fito falon. Yanzu ma su biyu ne a falon, shi da Haris, tare suke cin abincin suna ta hirarsu. Duk hirar a kanta ne. Ta nemi guri ta zauna, ta ja nata abincin tana ci, tana sauraron hirar tasu jefi-jefi. Dad yana sanya ta a ciki, ita kuma ta ƙi yarda ta ce koma, har sai da ya gangaro batun karatunta ya ce, "Ina so ki juya masters ɗinki a nan Hindu, har mun gama magana da makarantar da nake so ki. Sun ce babu damuwa idan kin zo na kai ki da takardunki. Yanzu haka dai na yi waya Naija na sanar da Yaya Turai za a sako takardun a jirgi a kawo su, amma me kike gani?" Abincin da ta kai bakinta ta kasa haɗewa saboda dukan da maganar ta yi mata. Ta sake sadda kanta saboda ba ta son ya fahimci maganarsa ba ta yi mata daɗi ba. Ya zuba mata ido a matsayinsa na psychologically, yana son gano inda ta sanya gabanta. Haris ya katse ta da cewa, "Tabbasa idan ka yi hakan ka yi abu mai kyau, saboda karatun yana da muhimmanci gare ta, musamman tunda ba aure take shirin yi ba." Murmushi Dad ya dafa kanta ya ce, "Mamana, kin yi shiru." Ɗagowa ta ta watsa wa Haris wani mugun kallo ta ce, "Hakan ma ya yi Dad, na gode sosai, Allah ya bar ni da kai." Hira suka ci gaba da yi ƙasan zuciyarta ba ta amince da wannan hukuncin na Dad ɗin nata ba, to amma ta ina za ta fara nuna masa ƙin amincewarta? Ba ta da wata hanya. Ta sake kallon Haris, ya kaɗa mata yatsa ta baya, ta yi ƙwafa, ta miƙe, ta nufi ɗaki, ta rinƙa Safa da Marwa. Zuciyarta na suya, ta yi da na sanin zuwa wagga ziyara ta fi 100. Kafin dabara ta faɗo mata, ta ɗauki waya ta kira Hajiya Turai ta sanar da ita ita fa ba ta son karatun nan. Rayuwarta a Najeriya ta fi mata daɗi. Hajiya Turai dama damar da take son samu kenan. Ta kuwa shiga zige ta tare da cewa da ita ta haɗo kayanta ta taho kawai. Ai kuwa ta hau ta zauna a wannan yini, ko falon ba ta ƙara komawa ba. Ba don komai ba sai don Haris ba ta son ganinsa, saboda ganinsa ɗin tare da mafi ƙololuwar darajar da ba ta so ta samu tangarɗa ko ƙanƙanuwa a gurinsa, yana hasaso mata faruwar wani abu. Wajen 10 na dare Dad ya ƙwanƙwasa ƙofa, ta buɗe masa, ya yi mata murmushi, ita ma ta yi masa, ya ce, "Ina fatan lafiya kike." Jinjina masa kai ta ya ce, "Ok, ki yi bacci cikin aminci, zan je ofis sai na dawo." Fatan alkhairi ta yi masa ya fice, ta koma ta kwanta. Har ta fara bacci ta ji ana taɓa ƙofar ɗakin. Ta miƙe zaune da sauri, yana tsaye jikin ƙofar ya ce, "Karɓar admission da Dr. Ahmad yake fafutukar nema miki shi ne kawai hanya mafi sauƙi ta rufuwar asirinki. Muddin kika yi ƙoƙarin kin amincewa da wannan karatun, to kuwa za ki fuskanci tonon asiri a gaɓar da baki shirya ba. Dole ta sa ni zan tafi Neja saboda wani dalili na gaggawa. Kin riga kin faɗa wa tarkona na farko, ki shirya wa na biyun wanda shi ma nake da yaƙinin ba za ki iya kauce masa ba. Na faɗa miki burina bai wuce abu ɗaya a jikinki ba. Zan karɓe shi ta hanyar da baki taɓa tsammani ba. Ba zan faɗa miki sharaɗi na gaba ba sai mun zo gaɓar. Am na san ke talent ce, ki riƙe wannan a ranki, ranar maimaici na zuwa." Miƙewa ta yi a fusace da nufin bashi amsa, ya ɗaga mata hannu ya fice daga ɗakin. Ta daki katifar gadon ta ce, "Ina kayi kaɗan remote na rayuwata ya zauna a hannunka. Alaƙarka da mahaifina daban, alaƙarka da ni daban. Baka isa ka rinƙa juya ni ba wallahi." Komawa ta yi ta zauna tana fesar da iska mai zafi, ta kuma ɗaukar wayarta ta kira na hannun damanta kuma babban yaronta Salim. Ba su yi doguwar gaisuwa ba ta ce, "Salim, akwai matsala, tufka gaba muke yi ta baya na warwarewa.
Asirinmu na gab da tonuwa, duk wani abu da muke binnewa zai iya zamewa Haris mai sauƙi, domin kuwa ni a gurina ya zame min barazana ga tarwatsewar abin da nake ɓoyewa. Ba ta da niyyar sanar da shi takamaiman shirinta, wannan yasa ya katse ta ta hanyar cewa, "Please Diamond, ba ni a fayyace, kina ta bani a dunkule, ban san ina kika dosa ba." Tashi ta yi tsaye kamar mai raɗa ta fara zayyana masa komai, ya ja wani salati ya dire ya ce, "Wannan tabbas barazana ce ga sirrinmu, to amma ta yaya za mu yi maganin abin?" Fasali ta ja ta ce, "Ya taho Naija yau, ni kuma yau na sauka Poland. Ba zai yi na ce da dad ɗina zan tafi a nan kusa ba, kuma na sani wani shiri ke gare shi da ya sa shi shirya wannan tafiya. Tabbas ba zai wuce bincike yake son yi a kanmu ba. Idan hakan ta faru muna cikin kwale-kwalen tsakiyar teku." Cikin tashin hankali ya ce, "Kuma Shark ya buɗe baki yana shirin haɗiye mu ba? Tabbas akwai dunkulalliyar ƙura ta nufo mu, wacce jajircewarmu ce kawai za ta cece mu." Gwarzon numfashi ta saki ta ce, "Me mafita?" Hucin iska ya furzar ya ce, "Kawai a ƙunduma shegen mana kowa ya huta." Da sauri ta ce, "Kana hauka ne Salim? Haris ɗin kake tunanin mu ƙundumi? Kana tunanin kashe shi abu ne mai sauƙi? Ba ma wannan ba, ni ba na son ya mutu. Na fi son yana kallon mu muna kallonsa mu fi ƙarfinsa, ya rinƙa hangen mu mun yi masa nisa, kamar yadda muka yi wa Sanato Bashir nisa, ya kasa gane ɓarnar da muke yi masa, ya kasa fahimtar gangancin da yi na jonar rayuwarsa da ni. Ko me kake gani?" Jinjina mata ya ce, "Ke ɗin gifted ce, shi yasa nake alfahari da ke. Za mu ci gaba da rusa shirinsa ta ƙarƙashin ƙasa, sannan za mu ƙara sakarwa abokan aikinsa kuɗi domin tabbas jami'an tsaron farin kaya wato SS sun ci soma a gaba bisa jagorancinsa. Ke shi fa a shirmansa gani yake ba mu san waye shi ba." Ba ta da lokacin surutu, hakan ya sa ta kashe wayar. Matsalar da ke tunkaro ta tafi komai tayar mata da hankali. Idan ya kasance kusancinsu ya yi kusa haka da Haris, kenan hakan na nufin zai iya samun bayanin duk wani motsinta. Iska ta watsar ta sake neman guri saman gadon ta zauna ta ce, "To wai ni, me yasa na ƙi aminta a kawar min da ciwon idanuna a duniyar nan? Me nake ƙaruwa da shi a Haris banda tashin hankali da fargaba?" Zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku mai suna Zaman 'Yanci Ya Fi Zaman Aure.